To a yanzu haka tuni magoya bayan jam'iyya ta PNDS Tarayya suke ci gaba da tada jijiyoyin wuya a dangane da kalaman da Firaministan Mali Abdullahi Maiga ya yi a kan shugaba Bazoum. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku wani rahoto da ke cewa Firaministan ƙasar Mali Abdullahi Maiga ya yi wasu kalamai wanda za a iya cewa kai tsaye wannan kalamai kamar cin fuska ne ga shi shugaba Bazoum. Wanda ke shi Abdullahi Maiga shi ne Firaministan Mali, kuma ya yi wannan jawabi ne a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya a daidai lokacin da ake gudanar da taron a can a ƙasar Amurka. Abdullahi Maiga ya yi wannan kalamai ne kamar yadda muka kawo muku rahotanni a jiya, inda yake bayyana cewa sukan da shugaba Bazoum yake yi wa gwamnatin riƙon ƙarya ta ƙasar Mali, hakan yana nuna cewa shugaba Bazoum ba ɗan asalin ƙasar Nijar ba ne. Wanda yake ko shakka babu wannan kalamai da yi ya tada jiji ko ce ya tada hankalin wasu daga cikin magoya bayan jam'iyya ta PNDS Tarayya, inda suke ci gaba da raddi ga shi wannan prime minister, kuma suke ci gaba da nuna ɓacin ransu a dangane da wannan kalamai da yi, duba da cewa wannan kalamai ya yi su ne a gaban a shugabanni da suka fito daga ƙasashe daban-daban na duniya a daidai lokacin da aka gudanar da taron na Majalisar Ɗinkin Duniya a can a ƙasar Amurka, wanda kuma shi kansa shugaba Bazoum ya halarci wannan taro da shi da tawagarsa, kuma shi kansa Firaministan na ƙasar Mali shi ma za a iya cewa ya halarci taron da shi da tawagarsa, wanda kuma a nan ne ma bayan ya fito domin ya gudanar da jawabai a wannan gaban ita wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya, a nan ne fa yi wannan kalamai wanda yake bayyana cewa sukan da shugaba Bazoum yake yi wa gwamnatin ƙasar Mali ta riƙon ƙwarya, hakan yana nuna shugaba Bazoum ba ɗan asalin ƙasar Nijar ba ne. To wannan da su ne kalaman da za a iya cewa suka tada jijiyoyin ko a ce suke ci gaba da yamutsa hazo a daidai wannan lokaci, kuma suke ci gaba da ɓata ran wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya, wanda ita ce take mulkin wannan ƙasa ta Nijar. To a yanzu haka dai su magoya bayan jam'iyya ta PNDS Tarayya suna nan suna ci gaba da raddi, kuma ko shakka babu sun nuna ɓacin ransu sosai akan wannan kalamai, wanda ke kuma shi wannan firaminista na ƙasar Mali wato Abdullahi Maiga bai faɗaya akan wannan suka da iwa shugaba Bazoum ba a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma a gaban shugaban ƙasar Faransa ya yi suka sosai mai zafi akan ƙasar Faransa. Wanda za a iya cewa shi kansa Emmanuel Macron ya ziyarci ko a ce ya halarci wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma hakan bai sanya shi firaministan na ƙasar Mali ya ji tsoro ko shakkun ragargazar ƙasar Mali a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ba, inda ya fito ya soke ta ya kuma yi kalamai sosai akan ƙasar Mali, akan ƙasar Faransa marasa daɗi, wanda yake duk wanda yake bibiyar mu ya san cewa muna kawo rahotanni da suke nuna cewa ko shakka babu ƙasar Mali da ƙasar Faransa akwai alaƙa mai tsauri, ko a ce akwai taɓarɓarewar alaƙa a tsakaninsu, musamman a 'yan baya-bayan nan tun bayan da sojoji suka karɓi wannan ƙasa, za a iya cewa alaƙa take ci gaba da lalacewa da kuma yin tsami, dangantaka ta lalace tsakaninsu da ƙasar Mali da kuma ƙasar Faransa, wanda hakan ya kawo ƙarshen alaƙa ta soji a tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda a taƙaice ma dai za a iya cewa tuni su sojojin da suke mulki a ƙasar Mali sun kori jami'an Faransa gabaki ɗaya da suke cikin wannan ƙasa tasu. Ku ci gaba da kasancewa da mu masu sauraro domin kawo muku ainihin abin da yake faruwa, kuma za mu so kuma ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan turka-turka da take faruwa, musamman a dangane da kalaman da shi wannan firaminista na ƙasar Mali ya yi akan shugaba Bazoum. Za mu so mu ji ra'ayinku masu sauraro.